An fita zamanin da wani zai iya taimaka ma, an wuce wannan zamanin. Ba 'yan siyasa ba, malamai ba, ba kuma masu kuɗin ba, kowa bai iya baka arzikin da zaka iya samu. Ka sa a ranka wani na iya taimaka ma, wallahi katon banza kake. An wuce zamanin duka da yanzu babu shi. Ba ɗan siyasar da zai ba kuɗi dan Allah, kowa dan kanshi yake. Masu kuɗin ma ba mai taimaka ma. Wanda zakka ma bai fitar ba dan Allah zai iya baka arziki. Amma daga cikin abin da ya kashe ƙasar tamu, wannan ɓangaren namu na arewa ke, matasanmu kowa ya sa ran wani zai iya amfanar da shi da wani abu. Ka je kudu mana, ka ga mutum gayi tun da safe ya ja baro yana wahala, da marici ya ɗauko wankan marici ya fito, an wanke an wuce wurin. Amma ga mutum bai da ko sisi, bai aje ko sisi ba, sai girman kai. Sai ka rasa gidan uban wa zai je da kan da ya tara. Duk matasan ma gaskiya. Shi sa har yanzu ba mu da community namu bai da isasshen abin da yake buƙata gare mu. A yanzu matsayinka na matashi, ka nema ilimi, ka tara matasa, ka musu karatu, ka amfanar da area. In ka nema kuɗi wurjanjan ka tara, nan gaba za ka buɗe naka kamfanin da za ka iya amfanar da 'yan uwanka da shi. Kai me yasa ba za ka so ka zan wani abu ba? Kullum sai dai ka kira sunan wane ya zan. Kai me dalilin da zai hana ma zama? Allah ya fi son baban shi ne ko shi fiye da kai? Wadda tsarin yake tafiya, wanda ya tsaya ya wahala ya struggling ga rayuwa suke zama wani abu. A kai ka fi son kana zaune ɗaya a ce wani ga makulli an cika kaya da shago, don Allah ka riƙa, kuma ba a lissafi in wata ya ƙare ko shekara, don za a ɓata ma. Amma me ga wadda tsarin Allah ya tsara rayuwa, dole sai ka nema za ka samu. Amma yau sai muka mai da kanmu kawai 'yan tsaya a bila. Kai ɗan albashin da bai wuce 50,000, 60, 30, 40, 18, 8 shine kake buƙata ga rayuwarka. Wanda ya fi kowa kuɗi duniya ɗan kasuwa ne. Haka wanda ya fi kowa kuɗi Afirka ɗan kasuwa ne. Wanda ya fi kowa kuɗi kuma Sakwato ɗan kasuwa ne. Wanda ya fi kowa kuɗi garin nan namu ɗan kasuwa ne. Duka 'yan kasuwa su ne a gaba. Albashi me zai ma? Albashin da bashi da albarka, in ka ci ƙwara guda, minti guda ka ƙara, minti guda an sa ma ƙarfe 8 ka shiga 8 da minti 1, sai ka biya mintin nan guda ƙiyama. Mintin nan guda sai ka biya shi ƙiyama. Wanda ya ci kuɗin gwamnati ba tare da ya mata aiki ba, Ibn Baz ya ce yanzu ka ƙaddarta, dan shi aka tambaya za ka yi, ya ce to ka ƙaddarta ka tuba ka yafe, ba ka sake ci. To wanda ka ci ya za ka yi ka biya Allah da shi? Ibn Baz ya ce daga cikin illar shi, in ni na tuba na ci kuɗin gwamnati albashi 10 na wata ban mata aiki ba, in zan biya ce kaf cikin ƙasar nan kowa na da haƙƙi da kai. Dan gwamna na ɓarawo ne, kai bai sa kai kai sata, dan Allah ba ruwan shi da littafin shi da naka. Dan kansila na ya ci biliyan 10, ni naira 1 na ci sai Allah ya kama. In gwamnati azzaluma ce, kai bai sa ka zan azzalumi. Duk ba ruwan Allah da lissafin wani ga naka. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kowa sai lissafa ai kayan gwamnati ne ka ci. In gwamnati ta baka bashi, kiyama sai ka biya ta. Gwamnatin tamu da yawa sai muka ɗauke ta a banzan bazara, don waɗanda aka riƙe da ita ba su mutunta ta ba. Da kai ka mutunta kanka, da Allah ya ba masu mutunci. To ƙasar da zaka samu ga local government mutum fiye da 500 ba sa aikin gwamnati, amma suna ɓacin wani babban gwamnati ya yi sata, su ga sunan zaune kowa gida. Shi fa ya ci 8,000 ya lahe bai mata aiki ba, amma sai ya ɓaci gwamna ya yi sata. Sai ka rasa ina za a je kuma. Abin da muke ta fama da shi kenan. Amma bikat bi rizqi, ka tashi ka bila, nan gaba sai ka zama wani abu. Aka tambaye Dangote yaya kai struggling ga rayuwa, ya ce shi yana jin tsoron ƙaramin yaron da ya fara kasuwanci tun yana yaro. Me yasa ya ce haka? Saboda ya san nan gaba zai iya zama wani abu. Ni da in na ganka bakin garkar ku zaune wuni ya ƙare baka biɗa ba, na san nan gaba talaka za ka mutuwa, ba abin da za ka zama. Amma wanda na gani tun da safe ya fito ya nema kuɗi har dare, abin da ya tsinke shi guda karatu ya je, nan gaba ana sa ran ya zamto babban mutum. Shagari me ya ce? Ya ce yana da ra'ayin zai gina wannan garin namu. Ya ce zai kawo kamfani na rodi ƙwara guda zai sauke shi cikin wannan garin namu. Har fili da komai ya fara gida, daga baya aka dakatar da shi ya rasu. Ya ce zai haɗa injin wanda zai kama niƙa dussa ta dabbobi don kawai wannan garin su amfana. To in ya kawo kamfanin rodi garin nan, akalla mutum 500 na garin nan za su samu aiki.
Mun yi kuɗi. To amma kaf jihar Sokoto kamfani nawa gare mu? Ba mu da kamfanin da za mu aiki. Shi yasa to ko karatun kai na gwamnati ba zai amfanar da kai ba. Sai ka je ka yi gwamnatin ka tara certificate, end of ka ƙare ƙarƙashin wani zaka nema. Ni da na ja baron da bino eh lalurar da ta yi ƙarhinka, kai ne kwalin digiri. Kwalin digiri abu ne mai amfani ga rayuwa, amma ya zama to kana neman kuɗi, kana struggling ga life. Wadda kowa ya hau mota ya fito, kai ma ka hau mota ka fito. Wannan fa lokacin su Abdullahi Gwandu, Abdullahi Gwandu tintintin da safe zai fita. Gashi gwamna, shi a gwamna fa, ya ce wallahi albashin gwamnati bai isa ta, ba zai mu abin da nake so ba. Ya je ya canza kaya sai ya tafi gona wurin ga aiki. Abdullahi Gwandu fa gwamna ne, ya canza kaya ya fita wurin ga aiki. Ran nan ma da ta ɓace babu fara gidan shi duka ba abinci. Ya ce a nemo mai wani talaka. Talakan ya zo ya ce don Allah ka taimaka min, gonarka na ga tana buƙata a gyara mata hakukuwa, nawa za ka bani saboda gidana ba abinci. Gwamna fa. Kai kuma yanzu ka sa tallafa ma rayuwarka, wani ɗan siyasa ɗaya ya ɗauko ka ya baka 500,000 ya ce kyauta ya baka. Kai ka taɓa ji tun tashinka suna haka nan? Wallahi ba za su baka ba. Amma in ka cire takobi an ka yi ma yanka an ka yayyanka ka, to zai zo har asibiti ya baka 50,000 ya ce ka ƙara wurin maganinka. In ma an rufe ka ya zo ya baka 100,000 ya ce ka ji tsoron Allah ka bar sare sare. Duk ba haka ake mana ba, an maida mu a banzan bazara. Kai ka je kudu ka ga 'yan yara da kamfuna sun tara kuɗi malam. Ka ga yaro ya hau Bugatti, Lamborghini, ya hau Prado, kai kana nan keke mata ma wahala. Wai ɗan siyasa zai baka? Wace ƙasa ce wannan? Bikat bi rizqi, amma Allah ya ce in ka nema shi kuma zai baka. Ya ce ka tashi ni kuma zan taimaka ma.